Akwai kuskure a cikin maganar baiwa Allah, akwai kuskure sosai cikin bayananki.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren Naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista. So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fanta maƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan magana da kika yi kuskure ne. A matsayinki na uwa wacce a arewacin Najeriya kaf a matan da suke siyasa ba wanda nake ganin mutuncin shi da darajar shi da kima shi sama da ke, wallahi. Dalili na shine kin san ni, na san ki, har cikin gidanki gani nan babban falon ki ne na je har gaban ki muka tattauna akan wasu abubuwan da ya kai mu. Amma a karan farko da kika yi abin da ban ji daɗi ba. A matsayin Pantami na malamin addinin Musulunci, bai kamata ki dinga kama sunan shi ƙarar dan duniya ta gane da shi kike tabbatar wa mutane cewa ba mutumin kirki bane. Na farko, tambayoyin da zan miki, ko kuma in ce maganganun da zan yi, Hajjaji, shine Pantami malami ne na addini a farko, wanda Annabi ne ya ce malamai magada annabawa. Ya kamata Pantami ya ci darajar rigan malanta, ba wai ya ci darajar shi Pantami ba, a'a, wannan rigar ta malanta da Allah ya suturta shi ya ɓoye shi, ya kamata ya ci darajar shi. Idan za a faɗi magana akan shi, a tausasa harshe, matsayin shi na uba da yake da 'ya'ya, in kin yi ba zai ji daɗi ba, yake da masoya ire-iren mu, mun ga maganan ki bata mana daɗi ba, kuma yana da iyaye. Amma kai tsaye kike kiran sunan Pantami don ki nuna wa duniya cewa Pantami ba mutumin kirki bane, a daidai lokacin fa da kike ƙoƙarin ki ba wa barayi, wanda duk duniya ta yadda mutanen banza ne, yan giya ne, matsiyata ne, azzalumai ne, su kike ƙoƙarin ki ba wa kariya, kike kushe malami, kike tsine masa albarka. Hajjaji, mutumin da kike karewa ya taɓa vice president a Najeriya. Ba abin da yawa Najeriya banda satan kuɗin al'umma, ya je garin su yayi gine-gine. Yana ɗaya daga cikin 'yan siyasan da suke da kuɗi a arewacin Najeriya yanzu. Duk duniya ta yadda kuɗin al'umma ne, kuɗin talakawa ya sata. Pantamin nan fa minista ya riƙe, wanda bai da ilimin, bai da ikon zantar da komai sai da sa hannun shugaban ƙasa. Jama'a, mu yi adalci. Pantami minista ya riƙe, wanda a Najeriya a na 20 ma ba a saka shi. Mutumin da ya zama shine a na biyu a ƙasar, ya yi vice president, bai iya gyara ƙasar ba, baki fito kin tsine masa, kin zage shi, kin ce su suka lalata ƙasa ba. Sai mutumin da ya riƙe common minister, wanda bai da ikon zantar da wani abu sai shugaban ƙasa ya sa masa hannu, a na 20 ma ba a kawo sa. Pantamin nan fa da ya riƙe minista, a na 20 ma a Najeriya ba a kawo sa. Amma kina zagin shi, kuma kina ba wa mutumin da ya riƙe mataki na biyu a ƙasa, suka saci kuɗin ƙasa, suka ɓata ƙasa, wanda duk duniya in za ki ajiye wannan mutumin da ke ba wa kariya, ki ajiye Pantami. Ta siffan addini Pantami ya fi shi, ta siffan tsoron Allah Pantami ya fi shi, ta siffan siyasa da tausayin al'umma Pantami ya fi shi. Darajar rigan malanta da Pantami ya sa kaɗai ya isa Pantami a ɗaga masa kafa. Sannan duk mutumin da yake jam'iyyar ADC kuna ba shi kariya. Malamu duk duniya ta yadda ɓarawo ne, a ADC yake, kullun kariya kuke bashi. El Rufa'i corrupted ne. In kuna maganan gwamnatin Tinubu gwamnatin azzalumai ne, Fantam El Rufa'i su suka tallata wannan gwamnati tsayin daka, suka zagi kowa arewa hatta ci, saboda an ki bashi mukami yanzu ya koma iya yakanta. Amma ke kin yadda shi mutumin kirki ne, kin yadda su malamu mutanen kirki ne, sun yadda su wannan tsohon vice president din mutanen kirki ne. Shi wannan dan ya riƙe minista, mutumin da ya riƙe minista ta ina zai iya gyara miki kasa? Uwar me zai muku a kasan nan? Ina da bidiyo na gaba.